Babul wasiya bin nisa ko? Babun nan zai mana wasiya da mu kula da wa mata. Sa sanan da aka ce a kula da mata. Ta iya yiwa matanka ne na aure ko kuma mamanka ko kanwa ko yaya ko ƴarka da kawa. Duka akwai buƙatar mu kula da su domin ita mace tana ƙarƙashin kulawa ne tun farko har mutuwar. Farko ƙarƙashin kulawan ubanta ko tsakiya ƙarƙashin kulawan wa miji, ƙarshe ƙarshe ba ƴaƴanta. Ashe kaga kulawa da mata lalle babban al'amari ne. Ga manzon Allah yake cewa wa afwan Allah yake cewa wa ashiruhunna, ku yi zamantakewa da mata da kyautatawa. Kaga ba a ce ku munana musu ba, ba a ce bil masawi ba, ka ce bilwa. To duk wanda zai zo yana mu'amala da mace da munanawa, da kaushin hali, da wani zafin kai, to yayi saba wa Allah. Ba haka ake mu'amalanta ba da mata. Ashiruhunna bilwa yake da Allah ya tashi bai kira ta baiwar ka ba ustazu, cewa wa sahibati, kawa ce, kawa. Kana mabocin ka tsawa ne, kana mabocin ka jiji da kai ne. To haka galibi wani kawai zai ga tunda shi ke tefa ne kawai matan shi ta zamto kamar banza. Tsakanin shi da matan shi kawai wani babba tare yana wani jiji da kai, katon banza, an jima kuma ya neme ta. Me amfanin shi to? Gara kawai ka saki fuska, ka maida ta, kai ma zaman sai ya fi maka daɗi, kai aure ka samu nimar aure. Amma kana ta wani babba tare, kana ta wani jiji da kai, sai ka ce wata yarinyar aikin ka ko baiwarka. Mai yanci ce fa, gidan ubanta da uwarta ka ɗauko ta, ka kawo ta ka aji. Lokacin da kake neman ta kuma ba irin tawadu'un da baka yi ba, ba irin tawadu'un da baka yi ba. Ko mu gane ba? To yanzu kuma dan ka same ta hannu kuma sai ka wulaƙanta, baka zama adali ba ke. Khairukum ustazu, khairukum li ahlihi wa ana sunna kake bi. Kada mu zo muna sunna ko kuma muna bidiyoyi a gidanmu. In sunna kake daga cikin ahli sunna ne, maga tsakaninka da matanka akwai friendship, akwai kyakkyawan mu'amala. Muga matanka tana yabanka, ka gani? Muga tana yabanka, matanka tana yaban halinka, tana jin daɗin zama da kai, tana yabanka, tana na yi sa'a. Ta rubuta ta ce mijina shine mafi alherin miji a duniya. Good. Wallahi ustazu. Amma da mun ga matanka tana rubutawa a status kowa ya tana maza dai mu dai Allah ya jarabe mu, to ka samu matsala. Qala annabi ya ce khairukum, a dinga aiki da karatu, mafi alkhairun ku, mafi alkhairi ga iyalansa, ke cewa ana khairul li. Lokacin malamai suna wannan sai a ce soyayya malam ta motsa, ba maganar soyayya bace ta motsa. In ko soyayya malam ta motsa ne yasa yake, to shi ma tan manzon Allah soyayya ta motsu. Ba shi kenan ba ko dan yayi koyi da manzon Allah ya ba laifi. Annabi ne khairukum khairukum li ahli wa ana khairul li ahli. Allah ku dinga kulawa da matan dan a daina wulaƙanta su, a daina wani zafin kai ana wanda ta maka laifi kadan kana wani buƙata shi. Kudin cefa ne, kuɗin kaza. To tunda ka aje da ai ka san dole ka bayar. Wallahi alazim ni farin ciki nake a tambaye ni. Kuma na ki jinin in ga an yi ba a tambaye ni ba. Ban so in ga an zo an yi ba a ce min kawo ba. Tunda ni Allah yake in bayar. In babu kawai zan ce babu in Allah da za a yi kawai, amma wallahi ban jin cewa wai ina da haƙƙi nan ba tare dan an tambaye ni, to wa za a tambaya? Daga zaran kai kanka kaga tana tambayan wani gardi a waje, sai kishi kuma ya motsu. To kai ba abun alfahari ba ne a ce ka isa a tambaye ka, baban suwa da ba a shana. Baban suwa ce manjan mu yayi kasa. Shinkafa fa ta kare. Sai ka ce alhamdulillah Allah ya kawo iko, insha Allah za a kawo. Sai a kawai ka kawo wani abu ma da kanka gane ya kare ka kawo. Ai tun daga allura zuwa sama ita ce mafi arha a gida ko? Allura 3 naira 5 wurin masu kayan koli. To tun daga allura zuwa sama a gidanka na amfanin gidanka hakkin ka ne. Kuma duk abin da zai shigar wa matanka da farin ciki hakkin ka ne, duk abin da zai gusar mata da damuwa hakkin ka ne. Allah ustazu. Malamai suna saɓani, idan yanzu kana da naira 100 ga mamanka ga matarka, ɗarin nan kuma zai isa mutum ɗaya ne cikin su ya ce kushi mutum ɗaya, shi ma ya da haƙuri, wa za ka ba? Shafi ya ce matarka ita za ka ba, ba mamanka ba. Don wani sun gaban ba su gane waye mata ba ne. Me dalili ya ce ita za a ba mata ba mamanka ba? Yace saboda zamanka da matanka zama ne na muƙabil, ka gane? Kana ƙaruwa da ita tana me? To bashi ne zaka biya. Zaman da kuke kowa na ma kowa ne. To akwai abubuwan da Allah ya ce ka bata, ita ma akwai wanda ya ce ne Ta baka wala hunna mithlu alladhi alaihinna, zama ce ta muqabala. Kana tarawa da ita ko tana ma girki ko tana kula ma da wa da gida ko tana kula ma da yara ko ka gani tana maka wani abubuwa. To saboda wannan abin ta riga tana bin kawa bashi, dole kai ma kai mata yanzu, in ba kai mata ba ka ci bashi. To wani shirman shi sai ya mai da gidan shi kaman wani wurin dambe, wani ɓaɓɓata rige to wani abun nan to wani kaza. Ita mata wannan duk ba shi ba ne yake sa wai ta shiga hankalinta. Kawai kiyaye mata hakkin ta kai. Duk kuɗin ka bai damu mata ba, Ustaz, duk kyanka bai damu mata ba. Abinda take so husnul mu'ashara, kyakkyawan ne zamantakewa. Haka nan kace mata zo mu dan fita yawo, tana ɗauki ta ɗauko hijabi ta abin nan, zo mu je Allah, zo mu je kawai yawo, ku dan je yawon nan ka dan zazzaga da ita kawai. In kaga dan wani abu na naira 50 ka siya ka bata, sai ko sai miki kaza ne, eh siya a siyo ka bata, ku dan dawo. Shikenan ita kaga kana kulawa da ita sai ya ga matanka har ku mutu ba ta da hawan jini. Amma wani irin zalunci ne duk an haɗa yaran mutane da hawan jini damuwa. Kulawa kawai suke buƙata. Ya da tarin kuɗi wa idan akwai mata da suke cikin daula amma ba su samu kulawa ba suna cikin damuwa. Kulawa kawai, ka saka mata fuska, kai haba haba da matanka, ku yi wasa da matanka. Annabi har tsere yake da su, in kai Ahlus sunna ne kai ma kai tsere da su. Duk sunna ne na manzon Allah ya nuna mana yadda ake riƙe mata da kirki. Ya zo na yana taya su yankan albasa, yankan waye, yankan waye. Wallahi malam duk yana da kyau. Ni wani lokaci kafin ma majalisin nan yana firan doya na yara, tana baccin ta ma. Sai fere in kwashe kawai sai ta taho, sai dai ta tashi kawai wallahi ta soya. Haka muka ga iyayenmu suna yi mu kanmu. Ko ka ce mijinta ce ko mijinta waye, kai dai ka sani. Amma dai sunna ce ta annabi, wallahi alazim, wallahi alazim sunna ce. Tana bacin da zaka tashi ka rarrage mata wani aikin, wallahi bata ma san kai ba. Tana bacin da zaka tashi dukkan kukun abu ruwa ka sassa ruwan zafi. Ta tashi shikenan. Hakkin ka ne. Hakkin ka ne. Amma kai kana wai wai ka yanka, ina jin wani nan ana hira bai da wai ni in ba mata na abinci a baki, Allah ya kiyaye. Kaga ba kauyi? Ka gani? Wai ba zai bata wala a ƙara mashi na wai ke to ai na zama katon banza. Kaza kaza yana ta fata fa yana ta kauyanci ana mai dariya, shi bai san kauyanci ke. Ba za ka ba matan ka abinci a baki ba za ku ci tare ba wani kauyanci. Aka ce to yanzu kai ba za ku yi zuwa unguwa ba da matanka ba, kuna tafiya kuna ɗan takawa kuna hira, ya ce me zafi? Ba ta san wurin ba ne? Ko in ba ta ba sai mata kwatanci. Wai duk kamun kai ne, wai duk kamun kai ne, kamun kai. Khairukum khairukum li ahli, ya jama'a ya haƙuri. Babu ne ya ce babu alwasiya bin nisa. Mata suna fama ne a gidajen aure da yawa. Allah wasu matan suna fama. Dole kuma halin mu da mu mazan galibi ba ma kulawa da su. Na yi bayanin nan ranar wata mundi mai tsawo, ba sai na ƙara faɗi ba, amma dai mu kula. Dan abin da kake da shi, dan abin da kake da shi ko baya ka dinga kyautata wa matarka. Allah malam kada har matanka ta fi sakewa da wani a waje sama da kai, ka faɗi. Har matanka ta dinga jin cewa ina ma da wani ne mijina. To kaga baka zamto khairul li ahlihi ba kenan, har tana tsammanin da wani ne. Saboda ne, saboda yadda ta ga wani ya zamo khairul li ahli. Duk abin da za a tambaye shi na amfanin gida ba zai yi fada ba, ya san haƙƙin sa ne na wajibi. Wai to dan an tambaye ka haƙƙi na wajibi, in kana da alfi take fushi. Ustazu bashi ne na baka. Lokacin biyan bashi ne ce malam kuɗin nan fa waje ka bata rai, ka san wannan rashin adalci ne. Kuma akwai masu wannan halin. Wai dan me za a tambaye su? Bayan fa ka san cewa bashi ne kace, kuma lokacin yayi. Ai kafin ma a tambaye ka ya kamata ka kawo, in babu ka zo ka ba da haƙuri, in fa kana da hankali sanin ya kamata. Matan nan kai ka aje ta, an gaya maka a masallaci, ciyarwa, aha, shayarwa, tufatarwa, wurin zama, koyar da addini daidai gwargwado, lura da ciwon ya dashi daga malama da mahaifinta ya dawo kanka mijinta. Dan Allah lokacin da ka san ba za ka doka me ya kamata ka faɗa? Sai ka ce liman, liman wallahi ban yadda ba. Amma ka ce ka yadda, ka ce na yadda, ka yadda ina yadda, Ina aka dora aure aka baka haka, sai kuma ka zo ka bar yarinyar mutane da yunwa, ka bata cikin tsummo kara. Ga nan wurin garin kawo ana kada karaurawa ana cewa a tamfa dubu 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 dubu. Ka je ka siyo a tamfan dubu mana ka sa ka sai mata. In kana da 3,000 guda nawa za ka kawo mata? Guda uku. Ta sa wannan gobe, ta sa wancan, ta sa wancan. A'a, na muku tallan wani yaji nake yana nan, ku je ku neme shi, ana sayarwa irin na hijaban nan 160 180 har a kawo. Ka bar matanka cikin tsummo kara. ₦200 nan yadi nawa za ka sai mata hijabi? Yadi huɗu, 800 800. In ka samu 800 sau biyar za ka sayo mata yadin hijabi kada biyar sai ta sawa kuma ba mai gane kaza ne, domin ka yi iya ƙarfin ka ne. Liyun fi zu sa'atin wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq. Kar ka ce sai ka je kana sayan yadi ₦800 ɗari kaza duk yadi ɗaya. Ka sai irin wanda Allah ya baka hali, kafin nan gaba kana ƙara samun buɗi, ita ma kana buɗa mata, kana dan mata, kuma kana tunawa da mamanka, kar ka manta ita ma tana da haƙƙi, iyayenka su ma kana musu abin duk sai an tafi da su tare, kada kuma a lalace, don kuma yi ma iyayen shi ma albarka ne. Amma gaskiya a ce a bar mace ta haihu, wani lokaci ka ga mutum kunun nan ma abin banza wai an kasa yi shi. Cikin nan fa yana ta baka notice wata 9, ba wani shiri da kai a ƙasa, wallahi kuskure ne. Wata 9 wai ba abin da ka shirya a ƙasa, wai wani kaga ana faɗa da shi akan itacen wanka. Kana ustazul karim, itacen wanka ana rikici da kai wata 9, kai cikin nan tun da ya shiga ka sani, domin kaga ana amai, kaga waye, kun je kun yi scanning an ce ciki ne, duk ka sani wata 9 notice, amma itace ka kasiya saboda bala'in sakaci. A zo ko a haihu ba itacen wanka, waye ka dinga siyo musu itacen ₦50, ₦100, sai ka ce za a dafa wata taliya. Kai ka san da ganin tukunyan wankan nan ya wuce ƙarfin ishin ₦100 ko ₦50. Dan me baka shirya ba tuntuni wata 9? Wai mutum sai zai same ka ce wallahi malam garin ne kaza, wallahi an mun haihuwa, rigan da za a sa ma yaron ma da aka haihuwan babu. Duk wannan sakaci ne muke. Rigan da za a sa ma jariri wai babu. Malam ɗayan biyu ne, ko ya zama kana da ƙarfi, ƙarfin da an yi haihuwan za ka iya zuwa kai komai a lokaci guda, ko ya zama to kana da baka da ƙarfi, dole sai ka yi shiri mai dogon wa. To sai ka irin shirin da kai da za ka yi aure irin shi ake haihuwa. Ka san da za ka yi aure ba lokaci guda ba ne kawai ka je kantin kwari, ko lokaci guda ne fi sabilillahi. Yanzu la Allah wayin sun ku a nan duka suna nan sun fara aji a tamfa ɗaya waye leshi, ko ba haka ba hankali kuma auren ko rana ba a sa ba. To haka ake haihuwa. Da kaga alaman ciki ya shiga sai ka je ka siyo riyo. Kai baban su wace ba ma za a ce ma baban su wace ba, in ka taɓa haihuwa a baya da roki kake tun yanzu ka fara siyo riyo kace me kwarmin ido da wuri ke fara kuka, aje mana riyar nan kin je lube shi. Ana nan sai a garin nan ka dawo da babu matan gida makwabta da suna gulma kun ji doki. To ai sai ka zo ka kai ka san waye kai, albashin ka 10,000 ko 8,000, haihuwan nan kuma in ta zo lokaci guda za ta yi cin 50,000. Kuma makarantar da kake aiki ba za su baka albashin wata 5 a tare ba. Sai ka dinga buwahu ka jefar waye ran nan ka dan zaga wurin masu rigunan yara, sai ka ce a baka wanda namiji na iya sawa ko mace, duk wanda aka haifa. Eh, shikenan sai su dan ciro maka guda biyu uku, sai ka ce nawa, a ce 15, sai ka dan mika musu, ka je ka dan ce mata aje mana wannan. Ka dan zaga wurin gwanjo, masu gwanjo su ma akwai wani biri da wando da ake yi su ma irin na jarirai, ka zazzabo ƴan kaloli masu kyau guda uku guda huɗu guda biyar, sai ka dan aje. Wallahi malam lokacin da za a haihuwa sai ka ga baka da wata matsala. Itacen ma in kuna da wuri a gidanku ka dan fara siyowa kana dan ajewa. Lokacin da za a haihu sai ka ga ba wani wanda ya sai kalle ka ya gaya maka maganan banza, daga uwarta har kowa nata, kuma kowa na farin ciki da abin da kai. Amma ai haihuwa malam ba abin da kai, wata ta ana maka alam, kuma ka ce wai kai sunni ne, salafi salafi ba ɗabi'a, ba kulawa da matan aure, ba ihsani gare su. Kuma ni babban takeici na lokacin da ake tadin nan baki hakun ne kai ta wani dare da ba sa kai ba, kana tai wai kai kana soyayya.
Kaga mutum ya wani maki a wani lungu, malam ya kashe murya yana ta munafinci. To munafinci wancan da baka son aji. Amma kuma yanzu ka ta yadda da kai saboda ta ɗauka haka kake, tana ganin zan ji daɗin zama da wani mutum ne mai sakin fuska, mai kaza mai kaza. Wani fa wallahi bai ma taɓa nuna mata shi yana fushi. Ashe mayin fushi ne, amma bai taɓa nuna mata ba har ya aure ta. Sai ya aure ta, kin san fa ina da fushi, yaushe ta sani? Ka taɓa nuna mata ne? Kin san fa ina da fushi, kaza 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 kaza. In ya haukace shi kenan. Babu kyau gaskiya. Babu kyau. Manzo Allah ba haka yake ba, walau kunta fazzan lam faddu. A haifi yaro jariri wani lokaci wata ɗaya, wata biyu, uku ya ta kuka, kana kallon mama na fama, ba za ka ɗan sa ka taimaka. Wataƙila ma dai kai da an baka ya dai duka, wai ɗan jariri ɗan wata 3 kake duka, kai ina imanin ka ne wai? Fi sabilillah ɗan wata 3 ya yi ta duka, ba za ka yi mutane shiru ba, ba za ka yi mutane shiru ba. Ɗan wata 3, wata 4 kake duka, aina imanuka, aina zahab? Kuma lokacin da kaga tana ta fama ɗin nan ta tashi, wani fa sai ya kore ta da ita da yaron duka, dan tashi ku wuce dalla fado dalla ni ko hana ni bacci da Allah, mutum zai fita da bai zai je majalis. Duk kun hana ni bacci. Sai ya kora uwar da yarinyar duka wasu wuce falo. Allah da ya kamata ka yi ka tashi ka Goje kwansa, ka ce ban yaron nan, ka dan gwada kai ma sa'a ka dan tashi. Wallahi alazim, wallahi alazim, wani lokaci har sai ka taya su goyen nan. Wallahi haihuwa na ƙarshe da aka yi mun, wannan na ƙarshe na taɓa goyo. Ba kaulin bila amali ba ne nake gaya muku. Wallahi na ƙarshen nan amatullahi na goya ta da zani saboda taimakon wannan lokacin kansu zai yi zafi, kai sai ka dan goya ka dan zazzaga, ba wanda ya san da kafa sai ita fa, sai kannan su sai yaranka, kuma yaranka duk kana koya musu tarbiyya ne. Ai mu mun tashi mun ga iyayenmu, wallahi malam, wallahi malam, mun ga iyayenmu suna daka wani lokaci, mun ga iyayenmu suna yanka doya, wallahi mun gani duka. To irin wannan abin da muka suna yi taimaka mu matan shine mu muke koyi. Kuma dama gashi a karanta ma haka yake. Aka ce wa manzon Aisha yaya in annabi na gida ne yake me ta faɗa? Faɗa musu. Ma ma'ana mihi na ahli da Hausa. Hidima, ɗawainiyan wa? Me tunanin ku me ɗawainiyan da hidima me? Masha Allah, aikace aikace. Tana wanke wanke yana ne shara, ko tana wanke wanke ma yana doraya, ko tana wanke yana shanya. Wallahi shine mihi na iyali. Ba kullun ka kawo littafi ba ƙarshen ustazan duniya. Kullun da ka zo na gida shikenan. Ba abin da ke ce matanka da ta ce maka ayyukan gidan nan sun yawa, wallahi ga lokacin makarantar yaran nan ya kusa kurewa. Ani ina nan wallahi hadisin nan ma nake son gano ta kharijin sa. Mala akwai lokacin hadisi, akwai lokacin musamara. Kuma ba za ka ga mana kafa annabi zama ustazu ko kafa annabi nazari, amma har annabi ku je ku karanta hadisin Ummu Zar'i. Me ya tushen hadisin dan girman Allah? Babu mai Bukhari ya ce babu musamaratun rajuli ahlahu bil layl. Babu mutum ya ware lokacin taɗi da iyalansa da daddare. To kai baka da lokacin su. Kuma kai auren? Kuma gashi kuna haihuwa. A to kana da lokacin ka tara da ita. Za ku kusance ta ka tara ka biya buƙatar ka daga nan ta zama banza. Ko? Ai shi na da baka mamaki mutum ya ce shi bai da lokacin ta, amma kuma ga tana ta haihuwa. Kullum duk shekara tana da ciki, duk shekara sai an ajiye yaro ɗaya duk shekara. Yanzu yana lokacin kusantan ta ya biya buƙatar sa. Yana da sha'awan amma bai da lokacin ya ɗebe mata wa. Kewa ya gusar mata da damuwa. Kuskure ne gaskiya. Wa ashiruhunna Allah yake. Fa qala ta'ala walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau haras. Ba za ku iya ku yi adalci tsakanin matan ku ba wurin nuna soyayya iri ɗaya. Ko da kun yi kwaɗayin yin haka. Saboda kowace ana son ta ne saboda wani hali nata. Dole wata kuma ta tara wata a wani abu. Soyayya dai ba zai zama ɗaya ba. Amma dole za ka iya musu adalci wurin rabon kwana, kyauta, kun gane? Da ire-iren su, amma dai soyayya kace yadda kake jin son wata haka kake jin son wancan ne mata biyu ko uku ba zai yi ba. Domin wata tafi wata kyau, ko wata tafi wata iya kwalliya, ko wata tafi wata kyautatawa, ko wata tafi wata iya magana, ko wata tafi wata kyautatawa iyayenka, ko wata tafi wata girki, ko wata tafi wata gamsar da kai wurin kwanciya ma.
Dole ka ji ka fi son wata akan wata. To wannan in mata suka ce ka so mu kai balancing, to sun kallafa maka abin da ba za ka iya ba. Allah ma ya ce walan tastadi. Kun gane ko? Walan tastadi an ta'dilu bayna nisa'i walau amma fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukan karkata zuwa ga ɗaya ku ƙyale ɗaya. Fatan ka biyu ka karkata zuwa ga ɗaya. Fataru hakal mu'allaka, ku ƙyale wancan kamar wata da aka rataye, ita ba mai miji ba, ita ba marawa. A abu ku kyauta ba, ba wa mace haka. Ko da kana ji a ranka ka fi son wacce, to duka kai ƙoƙari a zahiri su kada su gane. Kai tawa adalci tsakanin su gwargwado. Ko da ya dan bayyana haka su kuma za su ma uzuri. Sai yana ƙoƙari sosai wurin ya ga ya mana adalci, amma mun san ya fi son wacce. Amma dai yana ƙoƙarin adalci. Duk wani abin da haƙƙi ne na wajibi baya fifita ta akan mu. Kamar manzon Allah ai kowa ya gane cewa ya fi son wa. Amma kuma yana tauye sauran duk matansa ne. Wa in tuslihu, idan kun gyara wa tattaku kun tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurar rahima. Mu ja ko hadisi biyu. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rasulullah istawsu bin nisa'i khaira. Ku yi wasiya ga mata da kyautatawa, fa innal mar'ata khuliqat min dila. Ita mace an halice ta daga hakarkari, wa inna a'waja ma fi dila. Mafi karkatan kashin hakarkari a alahu na sama. Fa in zahabta tuqimuhu, in kace zaka miƙar da kashin hakarkari tambal mace kenan, ka tartahu za ka karya kashin hakarkari sai kenan zaka saki mace. Wa in taraktahu, in ko ka bar shi baka miƙar da shi ba, kenan dole ka ƙyale mace a haka, lam yazala ba za ta gushe ba tana da karkata. To dawa ba a samun mace 100% accurate. Dole a dan samu kurakure tare da mace. Ka gane haka ya kai mai son auren mace. Ba ta ma komai 100 bisa wa 100, kuma ba a huta fushi a kanta, kuma ba a gwada ƙarfi a kanta. Duk mai son ya gwada ƙarfi ya tafi maraba ga filin dambatan. Fastausu bin nisa'i, ku kula da mata. Muttafaqun wa. Ko ya kuka ce malam? Ko kawai da yarjista ka zama dan wrestling. Ka ci duka har da Allah ya isa. Ba ka je kawai yarinyar mutane kawai mai rauni sai ta jibga. Tana ta wani mazurai tana zage-zage. Eh, in ka fito kan titi da ka hango ɗan kaseliya ka kama kokowa da bel za ka sa bel rago. Amma kawai da ka je gida kai ta wani babbatare kana ta yarinyar mutane mazurai wai kai ne ƙarfi, ne ƙarfi a wurin mace. Abliga ba su siyana anni mugalgalatan da kad bari bi anna suyufana tarakatka abdan wa abdud dari sadatu al Imam. In kai namiji ne ka fito wurin maza mana. Ka fito wurin maza kai musu zafin kai. Ko? Ma ka je kawai ka samu baiwar Allah a gida kawai dukkan juye mata zafin kai, in ka fito waje kuma kai ta lallaba mutane. Matsoraci a waje wai jarumi a gida. Ka duba wancan hadisin na Ummu Zar'in, wancan take cewa ni mijina in ya shigo cikin gida sai ya zama dan ƙaramin wa, amma in ya fita sai ya zama to babban zaki. Inda kala fahida wa in kharaja. Ah, in ya shigo fahid fat kakan ƙaramin zaki wasa tsalle tsalle, in ya fita asar. To kai ko inda kanta ne asar wa in karanta ne haka. Ka shigo gida wai kai zaki. Sai ma ya wani gyara fuska tun kafin ya sallama. Irin kada a ga wasa. Boss. Daga wasannin da za ku dinga yi ne za ka yi ƙoƙari ka ƙara wasannin kar su zama wasanni masu kaiwa zuwa ga raini. Akwai wasannin da suna da hatsari za su iya kaiwa zuwa gare ni in ta rena ka kuma to za ka dinga komai ka faɗa ya tafi da shi ne wasa. Za ka tsara wasannin ba'a da za ku dinga yi, zoliya da za ku dinga yi. Duk ka tsara sai yanda in daga cikin ta sani yanzu you are serious, in wasa ne ma ta sani. Amma ba ma laifi ba ne in ka yi serious ta mai da shi joke, ba matsala ba ne, sai ka ce mata yanzu ba ya ba serious, kawai ka gaya mata ba wani abu ne. Kun ji? A wata ruwayan al-mar'atu ko ba nan ba ne kabbila ta yi kama da kashin wa hakar gari, in aqamta haka sartaha, in kace sai ka miƙar da kashin hakar gari bas karewa zai yi. Wa in istamta'ata, in zaka more biha da mace, istamta'ata biha, ka more da ita kawai, wa fiha iwat, amma tare da ita akwai dan karkatan nan. Lan tastaqi malaka ala dariqa, haka ya faɗa. Lan tastaqi malaka. Wa fi riwayatin muslim innal mar'ata khuliqat min dila, ita mace an halice ta daga kashin wa Lan tastaqima laka ala riƙa, kun ga ruwaya, ba za ta taba miƙe maka ba sambal. Fa in istamta'ata biha, in za ka more da ita, istamta'ata biha, ka more da ita kawai, sai ma girki ka samu ka tara da ita, ta taya ka hira, ta ɗebe ma kewa, ta kula maka da yara, ko ba haka ba? Amma wa fiha ne ai wa tare da ita fa akwai karkatan nan. Wa in zahabta tuqimu, in kace sai mace ta miƙe sambal irin namiji, komai ba ka san kuskure, kasarta za a karya ta ne. Wa kasruha menene? Karya ta, ma'ana saki. Qauluhu da ya ce awat ko iwat, kun gane ko? Awat ya ce huwa bi fathi al-ayn wal waw, zaka iya wa ainun fataha da kuma me, an gane ko? Wawun shine karkata. Yace babul wasiya bin nisa.